أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami da ke sabuwar anguwan Dumi S Loda Industrial Area, masallaci na Juma'a da ke wannan anguwa, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci a duk ranar Laraba bayan sallah na asuba. Da satin da ya gabata, cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, mun gama littafi na babban malami Sheikhul Allama Imam Ahli Sunnati wal Jama'a Ahmad bin Hanbal, littafi mai taken Usulus Sunna, wanda babban malami Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali yayi masa sharhi da suna Sharhu Usuli As-Sunna, wanda mun gama shi cikin hikima na Allah subhanahu wataala, yana zamanin a cikin darussa guda 21 ko da biyu. A lokacin muka sanar kuma muka shelantar akan insha Allah ta'ala a yau za mu ci gaba da karatu, ko in ce za mu fara karatu a cikin littafi mai ɗumbun tarihi, littafin al-musannaf na Ibn Abi Shaiba. Kuma tun a wancan sati na yi bayani akan irin abubuwan da suka karkato da tunanina da hankalina na cewa wannan littafi mu ɗauko shi mu saka saboda abubuwan da ke cikinsa na ilimi da abubuwan da ya ƙunsa. Alhamdulillah, Allah Maɗaukakin sarki shi yake yin yadda ya so a lokacin da ya so. Kuma na yi mamakin wasu al'amura wanda za ku ji bayanai wanda ya fito daga wasu malamai a ƙasan nan da ɗaliban ilimi. Shin wannan littafi, saboda haka Ali Jahun yaya ne a waje na kuma mahaifinmu ɗaya da shi, kuma kaf garin nan babu wanda bai san matsayinsa ba a cikin ilimin hadisi. Ina faɗa wannan maganar da babban murya. Kazalika ina addu'a zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu da ya buɗe mana idanu wajen karantar da ilimin hadisi da kuma kwaɗaitar da mu a kansa, Akwai malaminmu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka koyar da mu a jami'a, malami ne ɗan ƙasan Mali wanda ake kiransa da suna Dr. Ibrahim Buhaiti. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, girma ya kama shi yanzu. Da yana ɗaya daga cikin malamai wanda ko a shekarar da dan bar jami'a akwai shawarwari masu kyau da wasu littattafai wayanda ni da shi nake zuwa in je in same shi har ofis ɗinsa yana zaune na koya a wajensa a gabansa. Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsu suka bani. Yawa. Saboda haka ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka amince ko kar ka amince, wannan baya cikin lissafi na. Yawa. Iyaka duk abin da zai farfado da al'umma a lokacin da aka kashe rayuwar al'umma, aka mai da su baya, mutuwar ƙwaƙwalwa ta rayu a cikin mutane, wannan abin da aka sa shi aka dasa a cikin al'umma, ni shi nake so sai na ga bayansa, kuma yana cikin hadafin da awana. Saboda haka in dai har kake ganin karantar wanda nake yana bata maka rai, to na rantse da Allah zaka mutu a tsaye. Dan ban sa ranan bari ba, ƙwarai da gaske. Kowa da ka gani da hadafinsa. Ni hadafina mafi girma yana ciki cewa littattafan da aka bassu suka zamto background da ake kwalliya da su a baya yayin karatu, a dawo da su a zo a karantar. To kaga ni da nake da wannan hadafin, na san ina na nufa kuma ina nake so in ji. Saboda duk abin da zaka faɗa, duk zagin da zaka yi, duk cin mutuncin da zaka yi, duk jahiltar wanda zaka yi, wannan ya rage naka, kai ta shafa wannan. Amma hadha la yahtarik sha'ran fi ra'si. Saboda haka al-musannaf za a karanta al-musannaf. Yawa. Sai ya rage ne kuma mai ɗaukan mataki ya je ya ɗauki mataki. Duk abin da zaka yi ka je ka yi, amma dai zan karanta. Wannan shine. Iyaka zan yi amfani ne da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau aya, iya kadarin inda ilimi na ya tsaya a nan zan tsaya. Sannan kuma idan tura tambayoyi zuwa ga malaman ƙungiya, duk wanda yake ganin shi shugaban malamai ne, waye ya naɗa shi? Waye naɗa shi? Kuma yana matsayin shugaban malamai a lokacin da mutanen ƙasa gaba ɗaya suka kasa yadda da kai, kai ba siƙa ba ne a wajen mutanen ƙasa ma, ni kuma kana ganin ya kamata ka ba da shaida a kaina ni in yadda da kai? Mutanen ƙasan nan ko sati 3 bai kai ba ka fito kai rubutu akan gwamnatin da take ci tafi cancanta, kuma ana kushe ta ne a matsayin me? A matsayin kabilanci. Kuma duk duniya sun riga sun san alƙalamin ka ƙarya yake akan wannan. To kuma yanzu ka zo ka yi rubutu da alƙalamin ka a kaina, kuma ni in yadda da kai? Mutanen ƙasa kaf ƙasan nan ba wanda ya yadda da kai a sati 3 da ya gabata. Kai ba sika ba ne. Allah ya kyauta. Saboda haka al-musannaf. Al-musannaf ikon Allah. Ko ba komai dai Ibnu Abi Shayba yayi nashi ya wuce. Kuma alhamdulillah al-musannaf dai za a karanta in Allah ya yarda. Saboda haka ya rage ne kuma mai ɗaukan mataki ya je ya ɗauki duk matakin da zai ɗauka. Amma dai littafi za a karanta shi ba fashi. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Wannan kenan. Littafin al-musannaf tun daga sunan bayan zan fara. Menene ma'anan al-musannaf? Me bambance bambance da malamai suke da shi akan sunayen littattafai? A lokacin da malamai da su kira littafi da suna al-musannaf ko su kira shi da suna al-jami, al-jami'us sahih kamar yadda Sahihul Bukhari yake, ko su kira shi da suna al-musnad, ko su kira shi da suna al-mu'jam, me bambancin da ke tsakani? Wannan shine kaɗan daga cikin ilimin mukan da wayannan malaman hankalinsu ke tashi, ba sa bukatan kowa ya sani sai su, sai ƴaƴansu, sai wayanda suke posting ɗinsu don su nema musu kuɗi. Wannan shine, Allah ya sawake.
Wannan suna na al-musannaf suna ne wanda yakan tattaro a wato abubuwa cikin abin da littafin ya kunsa, da babubbuka na fikihu, da babi na abin da ya shafi mu'amalat da sauransu. Wanda duk da cewa shi Ibn Abi Shayba littafin nashi ya ɗauki wani fanni na daban, kamar irin su alfitan wal maghazi, abin da ya shafi rikice-rikice da ya faru tsakanin musulmai na waqa'atu Jamal, waqa'atu Siffin, wanda irin wannan littafin bai cika ɗaukan wannan shakal ɗin ba, bai da cewa wasu daga cikin malamai suna ganin wannan ƙarin ma ɗalibansa ne suka yi, wanda za mu karanta daga baya. To amma a matakin farko, wannan mustalahat da ake amfani da su, kaji an ce wato aljami, aljami'us sahih, kaji an ce as-sunan, kaji an ce al-musnad, kaji an ce al-musannaf, menene ma'anansu kuma menene abin da suke kunshe da shi? Idan malaman hadisi suka ce littafi, wannan littafi sunan ne, ko suka ce wannan littafin sahih ne, mu fara da sahih saboda sahihul jami, wannan sahihul Bukhari da sahihul Muslim. Dan asalin sahihul Bukhari sunansa ba sahihul Bukhari ba ne, sunansa sahihul jami. Yayin da malamai suka ce sahihul jami, me suke nufi da wannan? Suna nufin cewa littafi wanda ya tattaro ƙarƙashin ta'alifinsa jam'in hadisai ingantattu masu yawan gaske, wa tarki da'if, da kuma barin hadisai da'ifai a cikin wannan mene, a cikin wannan littafi. Sannan kuma wa tartibul hadis, zai kasance hadisin za a jeranta shi hasbal mawdu'at, gwargwadon mawdu'i yadda yake tafiya a cikin littafin. Idan ka duba zaka ga cewa mawdu'at din suna tafiya tutabiq. Idan malamin ya ɗauki babi na masalan kyautata niyya, to dai kawo hadisin da yake magana akan innamal a'malu binniyat. A ƙarƙashin hadisin zai ciro unwanin da zai saka, kamar yadda Imam al-Bukhari ya dinga yi. Ba zai iya yiwa kaga hadisi guda zai iya kawo shi a cikin me, a cikin babi da yawa, kamar yadda Imam al-Bukhari ya shirya Sahihul Jami da Imam Muslim ya shirya su, ya wato ainihin wallafa. Da cewa riwayat na Imam Muslim, riwayan Imam Muslim da yawa, idan ka ciro hadisan Imam Muslim da ka samu riwayan Ibn Abi Shayba ne da yawa daga cikin hadisan Imam Muslim. Wannan a taƙaice shine abin da ake nufi da suna sahihu, wato ainihin sahihul jami. Idan aka ce littafi sunan ne, kamar sunan Tirmidhi, sunan Ibn Majah, sunan Abi Dawud, sunan Darimi, sunan Nasa'i, to shi me yake kunshe da shi? Shi yana ɗauke da tarin hadisai waɗanda suke cike da mawdu'ai, da wanda suke cike da wato ainihin mawdu'i wanda shi mawallafin wannan littafi na sunan zai taƙaitu, ba zai taƙaitar da hadisan akan sahihai ba kawai. Zaka iya samun hadisi da'ifi a cikin sunan, amma a cikin sahih na da matuƙar wahala ka tarar da mene, ka tarar da hadisi da'ifi, sai kana iya samun mawqufat da mu'allaqat haka. Kamar yadda da ka gani a cikin sunan Tirmidhi da sunan Ibn Majah, akwai hadisai ingantattu da kuma hadisai wa'inda suke mene, wa'inda suke da'ifai wasu. Sannan idan malamai suka ce littafin hadisi Musnad ne, kamar Musnad Imam Ahmad, to shi yana tattaro hadisai waɗanda suke ingantattu da waɗanda suke ba su inganta ba, amma ba lallai ya zamo akan tartibi, akan tsari wanda yake maudu'i ba. Ba lallai kaga tsarinsa ya zamo kamar irin tsarin da Imam Bukhari ya bi ba. Zaka iya tarar da hadisan an zuba su, Hadisi 40,000 ko 30,000 ko na abu makamancin haka. Kamar yadda Imamu Ahmad ya yi Musnad Imamu Ahmad. Wannan shine abin da ake nufi da suna musnad. Idan malamai suka ce mu'jam, kamar mu'jam na wato ainihin at-Tabarani, me suke nufi da wannan? Shi mawallafin mu'jam zai rawaito tartibin hadisin ne, wato ainihin gwargwadon yadda sahabbai zai jero su. Masala, idan ya kawo hadisin Abubakar, to zaka tarar da ababin hadisin Abubakar zai jera. Idan na Umar ne, zaka tarar haka. Ko kuma idan malamai ne marawaita hadisin, kamar zai kawo hadisin da ya rawaito daga Ibn Abi Shayba, ko kuma zai rawaito daga Zakariya bin Zakwan, ko daga Waki' da sauransu, zai jera su a haka. Wannan shine ake kira da suna mu'jam, kamar yadda mu'jam na Imam Tabarani yake. Kuma wannan shine tsarin wato ainihin al-mu'jam, kamar yadda malaman suka yi bayani a kansa. Zaka iya samun malamin zai iya kawo hadisai bila adadin a ƙarƙashin wannan, amma zai ɗauke shi ne tartib hasba sahaba wa shuyukh, haka zai jera su. To sai mu zo al-musannaf. Yaya tartibi na tsarin littafin al-musannaf yake? Al-musannaf yana bambantuwa da sauran littafin ta hanyar da malamai masu wanda suka buga al-musannaf, kamar musannaf na Ibn Abi Shayba da musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani, sun kafa wannan littafi na al-musannaf, sukan jeranta shi gwargwadon hadisin. Idan aka kawo hadisi, to zaka iya samun athar a ƙarƙashinsa, maganan tabi'i, maganan tabi'ut tabi'in, sai a kawo shi. Wanda za mu buɗe, za ku gani yadda idan ya kawo hadisin manzo Allah sallama yayi ishara akan marawicin hadisin sahabi, in ya gama da maganan sahabi, to zai kawo maganan tabi'i, ya gama maganan tabi'ut tabi'in, sai ya jera shi a haka. To sannan kuma ya kawo maganan magabata a ciki. Baya lizimta wa kansa dole sai hadisin ya zama ingantacce kafin ya sa a cikin al-musannaf. Yana cikin al-musannaf kana iya samun hadisi da'ifi. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka kenan al-musannaf ta hada al-marfu' as-sahih wal mawquf as-sahih da al-maqtu' as-sahih. Zaka iya kuma samun al-marfu' ad-da'if wal maqtu'u ad-da'if wal kuma al-mawquf ad-da'if, duka wannan kamar yadda kana iya samun haka a cikin littafin Abdurrazzaq as-San'ani, kamar yadda ga al-musannaf din sa nan na Abdurrazzaq as-San'ani. Wannan al-musannaf ne na Abdurrazzaq as-San'ani, ga kuma al-musannaf na Ibn Abi Shayba wanda muka ce za mu karanta. Wannan kenan. To wannan a taƙaice zai fito maka a fili a yayin da kaga da ake ce maka za a karantar da al-musannaf, baka saba ji ba, ka saba jin sunan ne, ka saba jin Bulugul Maram, ka saba jin kaza ko. To ka kaddara za a karantar da kai maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da maganganun sahabban annabi, da maganganun tabi'ai, da maganganun tabi'ut tabi'i, duka yana cikin mene? Al-musannaf. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. To in mun gane wannan, zai fito mana fili matuƙa sosai, kuma mu fahimci lalle malaman abin da suke nufi da wayannan wato ainihin al-mustalahat. Sannan kafin mu je gaba, akwai wasu mustalahat da ya kamata mu yi tahdidi akan su, wanda so da yawa malaman hadisi sukan yi amfani da su. Akwai mustalahat wanda malaman ilmul hadis, mustalahul hadis kenan, ko ka ce malaman ulumus sunna, don ana fada ce malaman mustalahul hadis ko malaman ulumus sunna suke amfani da su. Suna iya cewa al-hafiz, kamar yanzu Ibnu Abi Shayba al-hafiz ne.
Ana kiran shi da suna Sayyidul Huffaz. To idan suka ce al-Hafiz, waye al-Hafiz a ilmul hadis? Sannan wane ne al-Muhaddith a ilmul hadis? Ina fata an gane. Sannan wane ne wanda suke kiransa da suna al-Hujja a ilmul hadis? Sannan wane ne al-Hakim a ilmul hadis? Sannan kuma wane ne al-Musnid? Ba al-Musnad ba, al-Musnad akan littafi ne, mun yi bayani. Al-Musnid, akwai malami akan ce masa al-Musnid a ilmul hadis. Ina fata an gane. Sannan kuma akwai wanda ake kiransa da suna al-Mufid usulus sunna. To malaman ulumus sunna, kamar idan ash-Shama'il na Imam al-Manawi yana bayani akan cewa da kuma wato a manya-manyan littattafan hadisai waɗanda suka yi ishara akan bayanai akan irin waɗannan musalahat, kaman al-Mu'jamul Wasit. Idan ka duba zaka ga yadda suka yi bayani akan wane ne al-Hafiz. Malaman suna cewa matakalai na malaman hadisi, akwai wanda ake ce masa at-talib. Wane ne at-talib a ilmul hadis? Shine wanda ya fara neman ilimin hadisi a yanzu. To mu idan akwai ƙasa da at-talib, mu ƙasa da at-talib muke. Muna fara neman ilimin hadisin. So kuma Allah bai ajiye ƙa'ida ya ce dole sai lokacin da ka zamo babban malami tukunna kafin ka koyar da hadisi ba, koda guda ɗaya. Yau in na buɗe al-Musannaf na koyar da hadisi guda ɗaya sai na rufe, walillahi alhamdu. Ballantana iya hayaniya da ɗirkaniyan da aka dinga yi, buƙata ta ta biya. Dan babban buƙata na shine dama an rufe littafin, kuma alhamdulillahi Allah ya fitar da littafin. Shi mai littafin za mu karanta me yasa ya buga littafin, za ku ji. Shin manufar da yasa ya buga littafin irin manufan da ulama'u ƙaryan alƙalami ne suke da shi ko yaya? Wannan kenan. To at-talib shine wanda ya fara neman ilimin me? Ilimin hadisi. Sannan bayan nan akwai al-muhaddith. Shi al-muhaddith shine wanda ya haddace alal aqalli hadisai tsakanin hadisu riwaya da diraya. Abu nufi ya san hadisi sanadan wa matanan, alal aqalli hadisai 20,000. Shi ake kira da suna wane? Al-muhaddith. A ƙaramin lissafi kenan. Ina ba ta an gane. Sannan idan aka ce al-hafiz, shine wanda ya haddace man ahata ilmahu bi mi'ati alfi hadisin, mutumin da yake da masalan ilimin hadisai 100,000. Ko da bai haddace 100,000 gaba ɗaya ba, amma dai alal akalli wannan 100,000 duk inda kai magana akan su mene, ya san su, ya san inda suke. Wannan shi ake kiransa da suna al-hafiz. To Ibnu Abi Shayba ana ce masa Sayyidul Huffaz, shine jagoran mawa wayannan huffaz din. Dan Ibnu Abi Shayba za mu karanta cikin Imam al-Bukhari ɗalibansa ne. Malami ne na su Imam al-Bukhari da su Tirmizi da su abin nan duk wayannan duk ɗalibansa ne. Ina fata an gane. Sannan wannan shi ake kira da suna al-Hafiz, sai yana da haddan nawa? Hadisai 100,000 tukunna ko sama da haka, sai a ce masa al-Hafiz. Sannan wane ne al-hujja a ilmul hadis? Idan malaman hadisi suka ce al-hujja shine man ahata ilmahu bi 300,000 hadith, shine mutumin da alal aqalli aka samu yana da haddan hadisai guda 300,000. Haddan hadisai nawa? 300,000. Shine sunansa wane? Al-hujja a wajen malaman ilmul hadis. Muna da shi a ƙasar nan? A yana ka ce babu? Ka san malaman ƙasar duka ne? A ƙasar nan muna da alhujja.
Eh? In ma akwai ba mu san shi ba. To a kasan nan muna da alhafiz. Akwai wanda yake da haddan hadisai 100,000 a cikin malamanmu? Eh? To, wannan shine ma'anan alhujja. Sai an samu yana da alal aqalli haddan hadisai 300,000 zuwa sama, sai a ce masa alhujja. Ya san su sanadan wa matanan. Ya san ya ɗauki hadisin, wannan hadisin ciwon ciki ke damunsa, wannan kaza ne yake damunsa, zai ma bayani. Ina fata an gane. Wannan shi ake kiransa da suna alhujja, hadisai 300,000 alal aqal. Sai alhakim. Shi alhakim kamar yadda Imamul Hakim yake mi almustadrak. Ina fata an gane. Aka ce alhakim shine man ahata ilmahu bi jami'il ahadith almarwiya. Duk wasu hadisai kusan da aka rawaito, da munana da kyawawa da wane ne, kusan dukkaninsu, ko da bai haddace su ba, to kusan gaba ɗayansu kusan ya san su. Imam al-Hakim mai al-Mustadrak yana da wannan. Imam Shafi'i shi ma, alhamdulillah. Imam Ahmad bin Hanbal shi ma menene? Shi ma al-Hakim ne, kuma al-Hafiz ne. Ina fata an gane. To kaga wannan, a Najeriya muna da al-Hakim kenan? Eh? Eh? Kenan kaf Najeriya babu wane? Babu al-Hakim? To wannan shine. Kun fahimci wannan? To sai mu je, wane ne kuma suke ce masa al-musnid, ba al-musnad ba? Waye al-musnid? Al-musnid shine mutumin da, kamar yadda malaman suke ishara akan haka, Imam Suyuti ya faɗa cikin Sharh Taqrib, yana faɗa yake cewa al-musnid shine adna daraja min al-hafiz, shine wanda darajansa da haddansa shi bai kai nawa ba, bai kai na al-hafiz ba. Mun faɗi al-hafiz shine ke da haddan mene? Shi yake da haddan hadisai 100,000. To shi al-musnid haddansa bai kai nawa ba? Na al-hafiz ba. Ina fata an gane. To wannan shi ake kiransa da suna wane? Al-musnid. To sai al-mufid, kamar yadda Imam Zahabi ke faɗa, yake cewa a cikin wato ainihin bayanan da yayi, yake cewa wane ne al-mufid? Shi al-mufid an samu wannan kalman ta hanyar da aka yi amfani da ita wa ɗaya daga cikin malamai magabata. To amma me ake nufi da ita wannan kalma ta al-mufid? Sai ya ce wa amma al-mufid fa huwa kama qala adh-Dhahabi a'la rutba min al-muhaddith. Shi al-mufid martabansa wajen matsayi a wajen malaman hadisi yafi na al-muhaddith. Al-muhaddith shine mai haddan nawa? 300,000 ko yayi sama. To in aka ce al-mufid, al-mufid shi haddansa, wannan laƙabin da ake masa yafi nawa? Yafi na al a'a al-muhaddith ne, yafi na al-muhaddith, yafi na al-muhaddis. Wannan laƙabin an yi shi wa Abubakar bin Muhammad bin Ahmad bin Yaqub. So saboda haka wannan su ne mustalahat wadda malaman hadisi suke amfani da shi. Idan ka ji sun ce al-hafiz, yau ka ji me ake nufi. In ka ji an ce maka al-hujja, ka san me ake nufi. In ka ji an ce al-muhaddith, ka san me ake nufi. Idan ka ji an ce maka al-mufid, ka san me ake nufi. Idan ka ji an ce maka mutum al-musnid ne, al-musnid, to nan ma ka san me ake nufi. Ina fata an gane. Wayannan su ne abubuwan da nace dama a matakin farko da ikon Allah su da mu fara warwarewa. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Kaga kenan yanzu Shi Ibn Abi Shayba da za mu karanta tarihinsa a yanzu, tarjamarsa da shi za mu fara. Shi Ibn Abi Shayba, shi a cikin wa zaka sa shi? An kira shi da suna Sayyidul Huffaz. Ibn Abi Shayba ba shi ya karantar da kansa ba, shi ma malami ne, kuma daga cikin malamansa sanannu akwai Zakariya bin Zakwan, akwai Waki', malami ne na Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba ya buga wannan littafi na Al-Musannaf saboda wasu dalilai, saboda dalilai masu ƙarfin gaske. Daga cikin dalilan, ina ga babu laifi mu karanta. Na babu laifi mu karanta me wasu dalilai ne suke jawowa ma malaman Ahlus sunna su wato ainihin wallafa littafi kansa tukunna. Duk duniya na Ahlus sunna da kuma ta'alifat da malamai suke yi, duk malamin da kaga yayi ta'alifi baya fita cikin wayannan abubuwa, kamar yadda malamai suka yi ishara. Manufarsa ba ta fita a cikin wannan abubuwa. Daga ciki, duk littafin da kaga an wallafa a duniyan nan, malamai sun masa nukuta kaman guda 4 zuwa 5, baya fita cikin waɗannan nukutoti din. Malaman suke dubawa sai su ajiye wannan littafi din a ƙarƙashin wannan manufa. Daga ciki suna cewa so da yawa idan ka ga malaman Ahlus sunna sun buga littafi, ko dai ya kasance suna ƙoƙari ne su tattara abin da yake rarrabe saboda kar ya watsi. Aji ɗaya, khawfan min diya'il ilm, domin jin tsoron kada ilimi ya watse a waye gari babu shi. Ko abu na biyu, ya kasance sun wallafa wannan littafin ne domin tashil littalaba, su sauƙaƙe wa ɗalibai wajen mene, wajen neman littafin. Idan aka tashi ga kaza da kaza da kaza na hadisan, ga yadda aka same shi. Abu na uku, duk littafin da kaga an buga shi, ko dai ya zama malamin ya buga ne saboda umarnin wani shugaba ko khalifa da ya sa shi ya je ya buga wannan littafin, sai ya buga sai ya kawo wa shugaba. Ina fata an gane. To ƙarƙashin wannan malamai suke yin ta'alifi, ƙarƙashin wa'annan abubuwa su ne nukwata mafi girma wanda a ƙarƙashin su ake ta'alifi. To shi Ibnu Abi Shayba, sanadi da dalilin da yasa ya tattara ya buga wannan littafi, akwai ƙoƙarin sauƙaƙe wa ɗalibai, kamar yadda za mu karanta a cikin muƙaddima da wanda ya ta haƙiƙin wannan al-musannaf ɗin yayi ishara akai. Wannan dalilin ya saka ya buga littafin. Kina ashe Ibnu Abi Shayba ya buga al-musannaf ne ba wai dan a zo a ajiye ba, ba ya buga ba ne dan a zo a takura littafin a waje guda a wayi gari wata ran zai bace ba. A'a, ya buga ne domin ya sauƙaƙe wa ɗalibai wajen karatu da malamai wajen bincike. Tama ba a yi adalci wa ilimi ba a yayin da za a ce a koma a je a ajiye shi, wai littafin bincike ne. Ka san wasu haka suke ba, wai littafin bahasi ne wannan, wai ba littafin karatu ba ne. To shine dai. To amma su'alin ladhi yatra nafsahu shine tambayan da ya kamata, tambayan da nake so in tura shi zuwa ga wayannan malaman shine: me dalilin da yasa kuke jin tsoron a ɗauki littafin nan a karanta? Me dalili? Me dalili? Idan ban kai ba ne in karanta, ku bari idan na karanta ku kalubalance ni mana. Ku bari idan na karanta ku kalubalance ni. Kai na ce idan na fara karatun, inda mai ƙalubale zan ware lokaci a duk ranar Laraba insha Allah da daddare bayan sallan isha'i, misalin ƙarfe 10, kowane malami ya koma gida.
Za mu buɗe waya ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11. Duk karatun da ne a ranar Laraba, dan Allah ka kira ni ka kalubalance ni akai. Idan akwai gyara, kai ka kira ka gyara wa al'umma. Ni na ɗauko shi ne zan karanta saboda kun ki karantawa. Amma a yau idan wani bijimin malami, wani farfeso, ko da a harkar noma ne, ko profeso ne a geography, amma yana makalewa bayan addini, ya zo ya ɗauko littafin nan ya ce shi zai karanta, ni in bar karantawa saboda ya fi ni ilimi, zan sake masa, zan sake mishi. Wannan shine. To abin da nake so a yi tambaya, a yi tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuna kafa dalili akan cewa ɗalibanku ba su kai su yi tafsiri ba, amma kun sa su ƙarƙashin me? Ballighu anni walau aya, kai sar mun koda da aya ɗaya tak. Da hatsarin karantar da almusannaf masara na buhun shinkafa su dawo da shi, su samu kayan sallan ƴaƴansu da na matansu a can su dawo. Dan Allah, wanne ne wanda yafi hatsari? Wanne yafi hatsari? Da fassara wannan hadisan wanda zan buɗe ku karanta, in karanta ku ji hadisan da suke ciki, shin suna da hatsarin da ba za su iya karantuwa ba? Dan hadisan da suke cikin nan suna nan a Bulugul Marami, an karantar da mu, suna nan a Umdatul Ahkam, an karantar da mu. To me dalilin da yasa ake jin tsoron karanta na cikin nan din? Me dalili? Me wani abin da yake ɓoye a ciki? Kai da ka kai, ka fito ka zo ka karanta, shikenan. Wannan shine. So idan wancan, in wannan za a hana saboda ban kai ba, to ka san ko giyan wake ka sha kuwa a cikin ɗaliban da kake postin ɗinsu a matsayinka na shugaban majalisar malamai, wanda ƙungiya ta ɗaura, ba al'umma ta ɗaura ba, ba kuma certificate ne wanda annabi ya baka ba, ba kuma mala'iku ne suka karantar da kai ba, ba kuma da karatun nan aka haife ka ba. To ka san a cikin ɗaliban da kake postin ɗinsu akwai wanda ko giyan wake ka sha, ka san dai na fi shi mustawa. Ko giyan wake ka sha, ka san na fi shi mustawa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ban yi Jami'atul Islamiyya ba ne ta Madina ake ce ban kai in karantar ba, to muna da ɗaliban Jami'atul Islamiyyan 'yan jarida suka koma su fito su karantar a garin nan. Kazalika kuma shi wanda ya wallafa littafin har ya gama rayuwarsa a Kufa ya ƙare, ban yi tsammanin akwai malaminsa mutum ɗaya cikin tarjamansa da na tsaya a kai da ya tafi Madina wajensa ya je karatu ba, ya dawo ba. Saboda haka shi ma kenan yanzu littafin bai cancance ta ba kenan, saboda bai yi karatu a Madina ba. Kuma ɗaliban da suka yi karatu a gabansa ake istidlali, ake kafa dalili da littattafansu a yau. Imamul Bukhari ɗan Madina ne? Ɗan Bukhara ne. Shin karatun da ya yi ya je Madina ne a gaban malaman Madina ya karatun, ko kuma a gaban malaman garinsa? Wannan tambaya ne da nake yi zuwa ga malamai su amsa. Imamu Muslim ɗan Madina ne? Imamu Tirmidhi ɗan Madina ne? Dukkaninsu ba 'yan Madina ba ne. Ko mutum ɗaya a cikinsu ba ɗan Madina. Haka kuma Ibnu Abi Shayba ɗan Kufa ne. Rabin karatun sama gaban babansa, idan babansa alkali ne, za mu karanta za ku ji. A Kufa yayi. Kenan shi ma bai cancanta ya zamo malami ba idan da ɗauki mizanin yau sai kayi Jami'atul Islamiyya tukunna kafin ka ɗauko wani littafi ka ce zaka karanta. Kuma wa ya faɗi wannan? A ina aka faɗa? A ina aka faɗa? Shine muke nema. A ina aka faɗa? To saboda haka dukkanin waɗannan tasa'ulat ne wanda muna neman amsan su. Littafi dai za a karanta. Wannan shine. Mai ɗaukan bairo ya ɗauka, ashabu tasihat ku ɗauka. Fa ya habbaza bikum. Yawa. Ina mara balale da duk wanda zai sanya alƙalaminsa a kaina saboda na saka wannan littafin. Wallahi ina mara balale da kai. Ka je ka buga littafi a kaina akan cewa na saka al-musannaf zan karanta.
Duniya ta ajiye wannan, tarihi ta ajiye shi. Wannan kenan. Allah ya samu wanye lafiya. An ji wannan? So saboda haka shi mai littafi sanadin abin da yasa ya buga littafin sa kenan. Ba taƙaice, saboda kada mu ja lokaci sosai, bari mu shiga kan muqaddiman mai tahqiqi. Mai tahqiqin littafin wannan, tahqiqin da za mu karanta da takhrijin da za mu karanta, za mu karanta na Abu Hafsin ne Sayyid Imran. Tahqiqin da ya shi za mu karanta. Bari mu fara da muqaddiman sa da ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Yace muqaddimatu tahqiq musannaf Ibn Abi Shayba. Yace innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlilhu fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du. Mala ya ce fa inna asdaqal hadith kitabullah ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Sai ce fa an Muawiya qala, ya ce daga Muawiya ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yazalu min ummati ummatun. Annabi ya ce ba zai gushe ba a cikin al'umma da za a samu wasu tawaga qa'imatun bi amrillah, suna tsaye da umarnin Allah, la yadurruhum man khadhalahum, duk wanda ya kaskantar da su ba za su cutu da kaskantarwansa ba. Saboda duk zagin da zaka yi mu ko a gyalanmu ko a hulanmu, wannan kenan. Wala man khalafahum, wanda ya saba musu cewa baka cancanta ka karanta littafin ba, wannan baya damu mu. Hatta ya'tiyahum amrullah, har al'amarin Allah ya zo musu. Wahum ala zalika, sukan kasance a haka. Sadaka da su isar da saƙon Allah, za su isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi. Yace wa an Thauban, daga Thauban, wannan mukaddima muke karanta ba littafin ba ne ba fa. Thauban kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Tawaga, wasu tawaga daga cikin al'umma na ba da su gushe ba akan doron gaskiya, suna isar da ita. La yadurruhum man khadalahum, ba zai cutar da su ba wanda ya mene, wanda ya kaskantar da su, ya jahiltar da su, ya gwada ba su san komi ba. Hatta ya atiya amrullah, har al'amarin Allah ya zo. Wa hum kadhalik, alhalin su suna nan a haka. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Wa qad fassarahu al-Imam Ahmad at-Ta'ifa al-Mansura. Imam Ahmad bin Hanbal ya fassara waɗannan su ne at-Ta'ifa al-Mansura bi annahum ashabul hadis, su ne malaman hadisi kuma Ahlus sunna. Yace wa laqad itana salafuna as-salih, haqiqa magabatan mu na ƙwarai sun ba da muhimmanci bi sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, wajen koyar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sawa idan jiddi, sun ba da matuƙar ƙoƙari wajen wato ainihin ba da ilimi na wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi jam'iha, wajen tattara shi a waje guda, wa tabwibiha, da kuma yin shi babi babi ta fuskan da ya dace, wa tanqiyatiha, da kuma wato ainihin tsaftace shi daga wato ainihin wani datti ko wato ainihin wanda yake aka samu wani marawaici wanda yake da'ifi ne ko majhuli ne akan wannan. Wa kaifa la, malam ya ce ta yaya a'a, was sunna hiya shariha wal wato ainihin wal mubayyina li kitabi rabbina, alhalin sunna ita ce take bayyanawa, take yin bayani, take yin sharhi na maganan Allah subhanahu wa ta'ala.
Yace ai dole ne su ba da muhimmanci akan wannan, sai suka ɗaura gyautan su wajen yin aiki ma wannan addini ta fuskan karantar da hadisi. Wa min al-a'imma al-afzaz, yana daga cikin bijimayen malamai manya-manya, alladhina darabu bi sahmin wafirin, wa'inda Allah madaukakin sarki ya ba su ilimi mai zurfin gaske, fi khidmati sunna, wajen yin hidima wa sunnan annabi, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam al-mutahhara, wacce take tsarkakekkiya, al-imamu Abubakar. Malam ya ce Imam Abubakar bunu Abi Shayba, wato Ibnu Abi Shayba, allazi sannafa kitaban jami'an, wanda ya buga littafi wanda ya tattaro fi sunna, akan wato ainihin sunnan manzo Allah sallama, aurada fi ahadisan nabi sallallahu alaihi wasallam af'alihi, wanda ya kawo hadisan manzo Allah sallama da aikin sa, wa atharihi, da kuma wato ainihin maganganun sahabbai da kuma tabi'ai da tabi'ut tabi'ai. Yace wa kadhalika aqwalus sahaba wa tabi'in, kuma kaman haka ya kawo maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, wa rattabaha ala abwabil fiqhiyya, sai ya jeranta littafin akan wato ainihin jeri na fiqhu, sammahul ulama, wanda malamai suka kira wannan littafin da suna al-musannaf. Wa kana jadidan an yusamma bi fiqhi salaf, ya ce ya kamata a kira wannan hadisin, wannan littafin ne da suna mene? Fiqhi salafi, fiqhu salaf ya kamata a kira shi da shi. Yace to amma duk da haka al-musannaf ya tattara dukkanin wani fiqhu da wane da magabatanmu na ƙwarai suka kawo. Wa qad jama'a imamuna hadhihi al-ahadith, haqiqa malamin mu Ibnu Abi Shayba da aka ɓoye sunansa, aka nemi a ɓoye littafinsa, haqiqa babu shakka ya tattaro waɗannan hadisai wal athar da kuma maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, min kulli man sami'a aw Arafa duna muhakamatin aw shartin, daga dukkanin wanda ya ji ko ya gan shi ba tare da ɗaura wani hukunci na sharaɗi ba akan dole sai hadisin ya zamo mene, ya zamo sahihi da wato ainihin ƙa'ida da ake da shi na wato ainihin hadisi wanda yake sahih. Walam yatruk illa alwadih alkadhibi, bai bar wani abu ba face sai abin da ya bayyana ƙarya ne a gare shi, wal wada'i, ko kuma hadisin da ya tabbata mawdu'i ne, shine kawai bai ɗauko ba. Saboda haka fal musannaf, littafin al musannaf min awail kutubil hadith, yana cikin manya-manyan littattafan hadisi na farko, allati jama'at fi tayatiha, wanda aka tattara a cikinta shattal ara, ra'ayoyuka daban-daban, wal aqwal, da maganganu iri-iri, wal athar, da kuma maganganun tabi'ai da tabi'u tabi'in, wal af'al, da kuma ayyukansu, wa jullu man thannafa ba'dahu, dukkanin wasu littattafai da aka wallafa bayan al-musannaf akhadha minhu, daga nan suka ɗauka, daga nan aka ciro Tirmidhi, daga nan aka ciro Nasa'i, daga nan aka ciro Bukhari, daga nan aka ciro ina Muslim, daga nan dukkaninsu daga nan suka fita. Ya kamata a ce mutane ba su san shi ba? Eh, ya kamata a ɓoye wa ɗaliban ilimi? Wai har wani ya buɗi baki ya ce wannan littafin wai a lungu ake koyar da shi, wai a zaure ake koyarwa. Allah ya sauke. Ina fatan kun gane ai wannan kenan. Yace saboda haka lidha, saboda haka gada bi haqqin marji'an, sai aka wayi gari wannan littafin yana da haƙƙi na dole a koma kansa, wanda laginan anhu, babu wanda ya isa ya wadatu da wannan littafin. Li kulli bahisin, ga dukkanin wani mai bincike, fi usulil fiqh, a cikin usulil fiqh, wal hadis, da kuma hadisi. Wal yawm, Abu Hafsin yake cewa, Sayyid Imran kenan, yake cewa wal yawm, ya ce a yau, nuqaddimuhu baina yadayka, ga wannan littafi al-musannaf na gabatar gabanka, littafin al-musannaf, ayyuhal qari'u, ya kai mai karatu, muhaqqaqan, wato ainihin Abu Hafsin Sayyid Imran ya ce na riga na yi masa tahqiqi, wa mukharrajan, na masa takhriji, wa munaqqahan, na tsarkake shi daga da'ifai, duk wanda yake da'ifi ne na ishara kan da'ifi ne. To me ya rage yanzu ni in karanta kawai, ya gama aikin.
To wai in karanta ma laifi ne, alhalin fa an gama aikin. An ce ban san yadda zan yi in cire da ifi a ciki ba, ban san yadda zan yi in cire sahihi a ciki ba. To ga wani ya gama aikin, ni yanzu karantawa zan yi. Ko karatun ma bai kamata ba kenan ayi. Abu Hafsin Sayyid Imran yayi takhrijin, yayi tahqiqin, yayi mene, ya gama komi. Yanzu ya rage ne in ɗauka kawai ni sai in karanta wa ɗalibai. Yawa. Kuma malaman ma fa ko dan hasara sai sun bi. Rajina min Allahil qabul. Malam ya ce ina fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan aiki. Wathawab, ya bani lada. Wa ayyan tafi abihi kullu talibin. To a nan ne aka zo wajen. Kuma kowane ɗalibi ya amfana da shi, ɗalibi ilmin, ɗalibin ilimi. Kaji? To kun ce kar a karanta. Kenan ashe Ibnu Abi Shayba, shi Abu Hafsin ya gane Ibnu Abi Shayba ya rubuta littafin ne dan a karantar da al'umma, ba dan a ɓoye shi ya zamo background na baya a lokacin da za a yi wani karatu ba. Yace wallahu almuwaffaq, Allah ya datar da mu, wala hadi, ya shiryar da mu ila siratihi almustaqim, zuwa ga hanya wacce take da tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya daura mu akan tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Tarjamatul muallif, tarjaman Ibnu Abi Shayba. Waye Ibnu Abi Shayba? Waye shi? Rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi aikinsa. Ismuhu wa nasabuhu, sunansa da dangantakansa. Sunansa Abdullahi ibn Muhammad ibn al-Qadi Abi Shayba Ibrahim ibn Usman ibn Khuwasti al-Absi. Khuwasti al-Absi, wannan shine sunansa. Imam Sam'ani yana cewa wato ainihin wannan al'abasu din, ya ce wani gari ne a Gatfan wacce take Kufa. Abi wato ainihin ai ba daga ganin da yake akan cewa abusun, ya ce batunun ne min Gatfan, ce suna daga cikin kabilan mene, wato ainihin Gatfan, su wannan absu din wanda bayi ne a Kufa. Kunyatuhu, ana masa alkunya da Abi Bakar, babu saɓani a tsakanin malamai. Yaushe aka haife shi? Wulida rahimahullahu ta'ala, an haife shi a shekara ta 159 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama nassa ala dhalika Ibnu Zabrin, kamar yadda Ibnu Zabrin ya faɗa a littafinsa na Tarikh Mauludil Ulama'i wa Wafayatihim, tarihin aihuwan malamai da rasuwansu. Khatibul Baghdadi ya faɗa cikin Tarihu Baghdad, yayi ishara akan cewa lallai Ibnu Abi Shayba lallai an haife shi ne a shekara ta 159. Kaga kenan yau yana da shekara 300 da rasuwa da wani abu. Ailatuhu, suwaye danginsa? Saboda ka gane abin da ya buga ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ba ƙaramin al'amari ba ne. Malamai suna cewa Ibnu Abi Shayba danginsa dangi ne da suka shahara da ilimi. Kama zakara zalika mu'zamu man tarjama lahu, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka yi bayani akan haka. Kana neman wannan bayani zaka iya samun Siyar A'lam an-Nubala, Imam Zahabi yayi ishara akan wannan. Fa ha huwa al-Imam Az-Zahabi, gashi ma malam ya kawo, ya ce ga Imam Az-Zahabi ya qulu anhu, yana fada akan sa, yana cewa akhul Hafiz Usman ibn Abi Shayba, dan uwansa ma malami ne, dan uwansa shi kuma hafiz ne. Kaga ya kai hadisai nawa? Yana da hadisai sama da 100,000. Wal Qasim bin Abi Shayba ad-da'if, akwai Qasim bin Abi Shayba dan uwansa ne, shi kuma yana cikin marawaita hadisai amma shi da'ifi ne. Fal Hafiz Ibrahim ibn Abi Bakr huwa waladuhu.
Saboda haka wal Hafiz Abu Ja'far Muhammad bin Usman huwa ibnu akhihi. Shi wato ainihin Hafiz Ibrahim ɗa ne wa wane? Wa wato ainihin Ibn Abi Shayba. Shi kuma Abu Ja'far Muhammad bin Usman shi kuma ɗa ne wa ɗan uwan Ibn Abi Shayba Usman, wanda muka ce Al-Hafiz ɗin nan ne. Dukkaninsu suna gida ɗaya ne, gida ne na ilimi. Ina fata an gane. Hatta Yahya ibn Abdul Hamid Al-Hammani yana faɗa, yana cewa auladu Ibn Abi Shayba min ahli al-ilm. Yana cewa ƴaƴan gidan Ibn Abi Shayba dukkanin iyalan gidan kusan masu karatu ne, duk malamai ne. Kanu yuzahimuna na inda kulli muhaddithin. Yace babu shakka babu inda zaka je yayin da ake magana kan ilimin hadisi ka kutsa face sai ka tarar da ɗan gidansu a wajen. Nasha'atuhu wa rihlatuhu fi talab al-ilm, rayuwarsa da yadda ya taso wajen neman ilimi. Ibnu Abi Shayba ya taso ne muhibban lil ilmi, yana son ilimi da neman ilimi. Ina ka fito karatu, ina da ka je karatu, akan haka ya shahara. Yace wa kaifa la, ta yaya ba zai zamo haka ba? Wa huwa salilu usratin ilmiyatin kama marra bika. Tunda ya fito ne daga tsatso na ilimi, babansa alkali ne, ƴan uwansa dukkaninsu malamai ne, kuma ga bai wanda Allah ya masa. Tattare da haka jingina akan garin da ya taso na Kufa, gari ne na ilimi a wancan lokacin, tana daga cikin garin da ta cika da malamai a fannoni daban-daban na ilimi. Saboda haka Ibn Abi Shayba sai ya fara neman ilimi wa huwa fi sannin sagiratin, a lokacin yana ɗan ƙarami. Tun a lokacin ya fara neman ilimi yana ɗan ƙarami. Imam Zahabi ya ce talaba Abubakar al-ilm, Ibn Abi Shayba ya nemi ilimi wa huwa sabiyun, yana ɗan ƙarami a lokacin ana raina shi, yaro ne bai san komai ba, haka suke faɗa a lokacin. Sai gashi aka wayi gari babban malamin da ya koyar da shi shine wato ainihin Abdullah Al-Qadi, wanda kuma malaminsa mafi girma dama mun faɗa kan cewa babansa ya yi karatu a wajen babansa, wanda shine wannan Abdullah ɗin Al-Qadi, shine ɗaya daga cikin manya-manyan malamansa. Mahaifinsa shine babba daga cikin, yana daga cikin manya-manyan malamai da ya karatu a wajensu. Sa'an nan ya fara tafiya neman ilimi, ya tafi zuwa Hijaz, ya je Baghdad. Ibn Abi Shayba tabakan waɗanda suke tsaransa a fannin ilimi su ne Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahuya ko Ishaq bin Rahawaihi wa Ali ibn al-Madini, su ne tsaransa fi sinni wal maulud wal hibs, a shekaru da aihuwa da kuma wato ainihin kwanya wajen karatu. Amma Yahya ibn Ma'in yana gaba da su a shekare, amma ta wajen karatu da ilimi kusan wato ainihin ana daidaita su da wato ainihin akran ne ta fannin karatu. Malaman Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba yana da malamai. Malamansa akwai wato ainihin a Sharik ibn Abdullah al-Qadi, sannan akwai Abdullah ibn al-Mubarak malamin sa ne, akwai Jarir ibn Abdul Hamid, akwai Sufyan ibn Uyayna malamin sa ne, sannan kuma akwai Abdullah ibn Idris, akwai Khalaf bin Khalifa wanda ake cewa innahu tabi'iyyun, wanda ake cewa shi tabi'i ne. Sannan kuma akwai Waki, akwai Qutayba, akwai Imam Tayalisi, akwai Affan bin Muslim, sannan kuma akwai Abi Nu'aymin Al-Fadl bin Dukayn, akwai Sa'id ar-Razi, wato Qutayba bin Sa'id ar-Razi wannan malamin sa ne, wa Yazid ibn Harun wa Yahya ibn Adam, dukkanin su malaman sa ne da ya karatu a gaban su. To sai ka tambaya, wa'annan malaman su ba su da littafi ne?
Ko yaya? A'a, a da a baya kun san magabata sun kasance suna kyaman yawan rubuta hadisi saboda manzo sallama maganin da yayi akan cewa la taktubu anni, kada ku rubuta abin da kuka ji daga gare ni in ba Qur'ani ba. Wannan ya saka har a lokacin da Ibn Abi Shayba ya bayyana, malamansa suna nan amma suna kyaman rubutu a wancan lokacin. Musamman ma malaman Basra ba su cika yin rubutu ba da malaman Hijaz, amma malaman Kufa su suka shahara da rubuce-rubuce, Imamu Abu Hanifa da sauransu. Wannan kenan. Sai ɗalibansa. Daga cikin ɗalibansa akwai Ash-Shaykhani. Imam Bukhari da Imam Muslim ɗalibai ne na Ibn Abi Shayba. Imam Abu Dawud ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba. Imam Ibn Majah ɗalibin Ibn Abi Shayba ne. Imam Nasa'i ɗalibin Ibn Abi Shayba ne. Imam Tirmidhi ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba mai Al-Musannaf da ta jawo cece kuce. Bauchi garin Al-Musannaf. Sannan wato ainihin Ja'far Al-Firyabi ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba. Haisan bin Khalaf ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba. Yusuf bin Yaqub An-Naisabur ɗalibi An-Naisaburi ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba. Ubaid ibn Gannam ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba. Duk waɗannan ɗalibansa ne. Abul Qasim al-Baghawi ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba. Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Dunya ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba. Abu Hatim ar-Razi ɗalibi ne na Ibn Abi Shayba. Da ma waɗanda ba wannan ba wanda ba faɗa ba, duk ɗalibansa ne. Ina fata an gane. Menene abin da malamai suka faɗa a kansa? Malamai sun yaba Ibn Abi Shayba da ƙarfin hadda da kuma kyautatuwar hadda, in ya haddace ta tana zama. Kaɗan daga cikin malaman da suka yi bayani a kansa akwai al-Imamu al-Ijli, yana faɗa ya ce siƙatun ne, ya ce siƙa ne, baya ƙaryan da har mutanen ƙasa su ƙaryata ƙaryan gaba ɗaya. Wannan kenan. Hafizun ne lil hadis, Hafiz ne na hadisi. Mun faɗi matakin da mutum yake kawo ce masa mene, a ce masa alhafiz. Imamu Ahmad bin Hanbal yana faɗa ya ce Abubakar sahibul musannaf Ibn Abi Shayba ke ne ce saduqun, mai gaskiya ne, wa huwa ahabbu ilayya min akhihi Usman. Ahmad bin Hanbal ya ce shi yafi soyuwa a gare ni fiye da ɗan uwansa Usman. Abu Hatim Razi ɗalibinsa ya ce siqatun, siqa ne shi. Siqatun, siqa ne shi. Ina ga mu dan karanta wani abu kaɗan daga cikin abin da Imam al-Iraqi ya faɗa a cikin Alfiya dangane da siqa. Magana zai dan fito muku daidai. Ka duba Fathul Mughis bi sharhi Alfiyati al-Hadis. A ƙarƙashin wato maratibu ta'dil, Imam al-Iraqi ya kawo wani bayani a ƙarƙashin wannan, ka duba ƙasa da yake cewa zakar al-Hafiz Ibn Hajar maratib al-jarh wa ta'dil. Ibn Hajar a cikin littafin sa na Taqrib at-Tahdhib ya kawo maratib na mene, na al-Hafiz da kuma mutumin da ake kira da suna as-siqa. Yace martaban guda 12 ne. Akwai as-sahaba, sahabbai, sannan da kuma wanda man akkada madhuhu bi af'al ka ausaqin nas, mutumin da aka ba da shaida akan sa kan cewa siqa ne. Sannan man afrada bi sifa, wanda yake bantu da sifa, ka thiqatin aw mutqinin aw sabtun, wanda aka kira shi da wannan suna siqa ne ko mutqin ne ko sabtun ne. Sannan wanda ya ƙasa wajen daraja akan ɗan uwansa da ɗan kaɗan, kaman ka saduƙin, kama ce mutum mai gaskiya ne, kaga shi ya samu wannan, an tabbatar da cewa lalle saduƙun ne. Ko kuma a ce mutum aula ba'asa bihi aw laysa bihi ba'asun, ko a ce to babu laifi a kansa.
Ko a ce ka saduqin, mai gaskiya ne, amma sayyi'ul hibzi, sai dai yana da ƙarancin hadda. Ko a ce lahu awhamun, yana samun wahami, ruɗu da rudani a wasu lokuta. Wannan dukkanin su daraja ne. To abin da nake so in karanta shine mutumin da man lam yujad fihi tawsiq mu'tabar, wanda ba a samu wani gaskatawa abun dubi a jikinsa ba, waja'a fihi tad'if wa in lam yatabayyan, mutumin da wato ainihin da'ifancinsa ya bayyana, amma sai da aka yi bincike tukunna aka samu wannan. Wannan shine mai martaba na nawa? Shine mai martaba na 8. Mai martaba na 11 kan maganar da nake so in yi, mani tuhima bil kadhib, mutumin da aka tuhumce shi da ƙarya. Wa yuqalu fi, suna cewa muttahimun bil kadhibi aw muttahim, ana tuhumansa da ƙarya. To akwai wani farfeso da ya fito yake yin wasu maganganu. To inda a ce maka siƙa ne, abun koyi, abun dubi da ya kamata a yi koyi a yi dubi da shi, da maganan sai ta zamo mu'tabara, kuma sai mu ce zai iya sawa ko ya hana. Amma ƙungiya ce ta ɗaura shi, kuma mu ƙungiyar ma ba mu yarda da ita ba. Sannan shaida ne da 'yan ƙasa suka gani a rubutunsa da ya yi a kwanakin baya. Ya rubuta da yawa 'yan arewa masu sukar Tinubu 'yan ƙabilanci ne da masu hayaniya. Wannan maganan sukan shugaba mai ci a arewaci ko a kudanci hayaniya ne yake jawo shi, ko kuma matsatsi ne na rayuwa da mutane suke cikinsa? ‘Yan arewa suna tuhumansa ne saboda ƙabilanci, ko suna tuhumansa ne saboda bai musu adalci ba? Ina aka bar ƙabilancin ne ta sa aka zaɓe shi? Muslim Muslim ticket ƙabilanci ne jawo shi, ko kuma a'a, musulunci aka kalla? Kuma ina mutanen da suke gwada adawansu a fili daga kudanci, su kuma su yaya kenan? Wannan maganan, wanda ya faɗi wannan maganan, mutanen ƙasa sun tuhume shi da ƙarya. In ba jin tuhuman da ake masa ba da ƙarya, wanda ya fita a cikin layin siƙa a babin ilimi, in a ilmul hadis ne ma da shi ya kai ya karantar ɗin a babin ilimin hadisi, yanzu mutanen Najeriya shin shi da su ɗauki maganarsa ko ba za su ɗauka ba? Shin shi yana cikin mutanen da ya kamata a ɗauki maganarsa? Da saboda haka shi yasa ni ma ba zan ɗauki maganarka ba. Maganan da kai daidai ke da ruwan kwando. Wannan kenan. Saboda abin da muke ɗauka shine idan a babin hadisi ne kana gurbi na 11 ne inda Imamul Iraki ya faɗa, inda Imamul Iraki ya faɗa a sharhin Alfiya cewa manutuhima bil kadhib, wanda aka tuhumce shi da ƙarya wa ƴan ƙasa, ƙaryan ta bayyana a fili, duk ƴan ƙasa suka shaida wannan ba gaskiya ba ne, alƙalaminsa yayi ƙarya, to kaga ba zai shiga jerin gwanon siƙa ba. Wannan kenan. Wannan shine saƙon da nake so in isar a nan. Allah ya sa mu dace. To amma dai shi alhamdulillah Ibn Abi Shayba baya cikin wayannan malaman. Imamu Darul Qutni ya ce hafizun, Hafiz ne. Imamu Zahabi ya ce al-hafizul kabir, ya ce babban malami ne, al-hafiz ne na hadis, al-hujja kuma ya ce hujja ne. Kaga kenan haddan ya wuce nawa? Ya wuce 100,000, ya kai nawa? 300 zuwa sama. Wa qala anhu aidan, ya ce athabtu, kuma tabbatacce ne, abubuwan da yake faɗan su gaskiya ne da abubuwan da ya abin nan, iya abin da ya kai masa shi yake bayani akai. Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce sikatun ne hafizu, sika ne kuma Hafiz ne, sahibu tasanif, ya ce ma abu wato mawallafin littafin al-Musannaf. Al-Imam Sayyidul Huffaz, ana ce masa Sayyidul Huffaz, wa sahibul kutubil kabir wa sahibul kutubul kibar, shine ma'abocin mawallafin manya-manyan littattafai.
Na wannan littafin daga cikin sa ne sauran littafan suka fita. Wa kana baharan min buhuril ilmi, yana cikin manya-manyan malamai wanda Allah ya ba su ilimi suka zamo teku na ilimi. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka Ibn Abi Shayba, Amr ibn, wannan shine abin da malamai suka faɗa a kansa. Yana da quwwatul hifz. Wato Umar Amr ibn Ali ibn Fallas yana cewa ma ra'aitu ahadan ahfaz min Abi Bakar ibn Abi Shayba. Yace ban ga mutumin da Allah ya bashi ƙarfin hadda irin Ibn Abi Shayba ba. Kadima alaina, ya ce ya zo wajen mu, ma Ali ibn al-Madini, sun zo garin mu. Fasarada lishaybani, ya ce saboda haka Imam Ibn Abi Shayba ya fara karanto hadisai, fitarwa yake yi 400 hadisin hibzan, sai da ya fitar da hadisai guda 400 aka malam. Ya kamata waɗannan malaman a ɓoye mana su? Kamata yi dole mu san su fitowar rana, a fito da su, a fito da su mu san su. Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam yana cewa intahal hadisu ila arba'atin, ya ce ilimin hadisi ya kare akan mutum huɗu ne: Abi Bakar ibn Abi Shayba, Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in, Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini ya ce wannan in ka zo kansu a ilimin hadisi magana ya kare. Yace Abubakar ibn Abi Shayba ya fi su zubowa aka, wa Ahmad afqahuhum fihi, amma Ahmad ya fi su cire mene fiqhul hadis, wa Yahya ajma'uhum lahu, shi kuma Yahya fi su tattaro hadisan suna nan, wa Aliyu ibn al-Madini a'lamuhum bihi, shi kuma ya fi su sanin mene asalin gundari ilimin hadisin. Wata riwaya ta ce rabbaniyun al-hadis arba'atun, malaman da Allah ya ba su ilimin hadisi mutum huɗu ne. Malaman Allah wanda ba sa cin haramun, ba sa kwaram, ba sa raraka. Fa a'lamuhum bil halali wal harami Ahmad ibn Hanbal, wanda yafi kowa sanin a halal da haram shine Ahmad ibn Hanbal. Wa ahsanuhum siyaqatan lil hadis wa ada'an, wanda yafi su wato siyakin kawo hadisin da bayar da ita Ali ibn al-Madini. Wa ahsanuhum wada'an likitabin, wanda yafi su kowa ajiye wato ainihin littafi a buga shi a tabbatar littafin ya bugu, Ibn Abi Shayba. Wa alamuhum bi sahih al-hadith wa saqimihi Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in ya fi su sanin wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine fa wato ainihin maganganu da malamai suka yi akai. Ibn Abi Shayba ya wallafa littattafai da yawa. Daga cikin littattafan da ya karanta akwai al-Musannaf da take gaban mu, alladhi nahnu bi sadadi al-hadith anhu, shine mafi kyawun littafi da ya rubuta. Akwai al-Musnad, yana da al-Musnad, wa huwa ghairu al-musannaf kama dhakara az-Zahabi. Wannan littattafai guda biyu manya manya Ibn Abi Shayba ya wato ainihin buga su. Yana da at-tafsir, yana da at-tarikh, yana da al-iman, littafin al-iman, littafin an buga shi, Imam al-Albani yana cikin wanda suka yi ta hakiki wa littafin. Akwai al-awail, akwai thawabul Qur'an, akwai al-adab, akwai as-sunna. Wannan littafin nasabahu ilaihi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, shi ya jingina masa littafin as-sunna. Yace akwai as-sunna nawa ne na Ibn Abi Shayba. Akwai al-maghazi, akwai al-fitan, akwai kitabul arshi. Wannan kitabul arshi din na yi niyyar mu karanta shi a da, yana cikin littattafan da suke ce mind dina akan cewa za mu karanta kitabul arsh na Ibn Abi Shayba. Akwai littafi da yake kitabu ar-raddi ala Abi Hanifa, littafi ne raddi akan wa Imam Abi Hanifa. Akwai al-futuh wa ghayruha min al-kutubi wal mu'allafat. Aqidan Ibn Abi Shayba, ya aqidarsa take? Ibn Abi Shayba min ahli sunnati wal jamaa, ahli sunna ne gangariya fi itiqadihi, a cikin mene aqidarsa. Bal yu'addu min a'immatihim, yana cikin wato ainihin jagororin malaman ahlus sunna. Littattafansa suna tabbatar da haka, kamar littafin wato ainihin Kitabul Iman da Kitabu As-Sunna da Kitabu Ar-Radd ala Abi Hanifa da sauransu. Ina fata an gane. Wannan a taƙaice shine wato ainihin Ibn Abi Shayba. Abinda zai kai mu shine sanin Ibn Abi Shayba yaushe Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa. Ibn Abi Shayba, bayan mun ji wa'annan abubuwan, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa shekara ta 235 a ranar Alhamis, a daren Alhamis washe garin Juma'a, a Muharram Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Allah madaukakin sarki ya sa yayi shahada. Wannan a taƙaice shine abin da zan karanta akan tarjaman Ibn Abi Shayba a takaicen takaitawa. Ta taburzan da zan abin nan ɗinsa shine wai menene abin da ake ɓoyewa wayannan makhtutat, wannan rubutun da kuke kallo da aka yi photocopy sa cikin wannan littafi shine rubutun da Ibn Abi Shayba ya rubuta da hannunsa, da alƙalami ya zauna ya rubuta. Ga makhtut ɗin nan, gashi nan yadda ya rubuta da hannunsa ya rubuta. Har kuma aka zo aka samu yanzu duk littattafan hadisan da suke ciki hadisai kusan 37,256 ko na abu makamancin haka, dukkan wayannan fa da tawada ya rubuta su da hannu. To wannan kenan. To abin da zan faɗa shine, me dalilin da yasa ake kai kawo ake ta magana littafin nan ba za a karanta ba, ba za ka iya ba, ba za ka yi menene ba? Wai meye a cikin littafin? Kada yan bid'a su samu daman da dasu mene da su kawo ni dodori da su zata irin Jawahirul Ma'ani ne da ake ta kare kare. Ya kamata duk wani Ahlus sunna, alherin Allah ta kai wa Ahlus sunnan duniya gaba ɗaya. Wannan littafin ba wani abun ɓoyewa na sihiri ko kulumboto a cikinsa. Hasali ma bari zan karanta abin da ke cikinsa, yana nan a cikin wayannan littattafan namu na Bulugul Marami, na wato ainihin Umdatul Ahkam, su abin da ya shafi wato ainihin Sunanin Nasa'i, Tirmidhi da sauransu. Duka wannan za mu karanta. Kuma zan tsallake in yi wannan karatun ne saboda mutane su fahimci menene a ciki tukunna. Abin da ke cikin littafin nan ba wani dodorito ba ne, ba wani abu ne boyayye ba, kar ka zata wani tsafi ne irin na me, irin na wasu addinin Tijaniya. A'a, ga abin da farkon littafin ya fara da shi, Kitabu Tahara, littafi da zai yi magana akan tsarki. Kitabu Tahara. Idan ka tafi cikin Muwatta da ka samu Kitabu Tahara. In ka zo cikin Tirmizi za ka samu Kitabu Tahara. In ka zo Nasa'i za ka samu Kitabu Tahara. In ka zo Musnad da ka samu Kitabu Tahara. Duk waɗannan littattafan da dama za ka samu Kitabu Tahara. To shi me yasa ne Ibnu Abi Shayba ake ce ba za a iya karantawa ba? To bari mu karanta aji. Yace bismillahir rahmanir rahim, Kitabu Taharat. Mabudi ne na littafi da zai yi magana akan tsarki. Yace wa bihi nasta'inu. Eh, kawo kai. Abu na farko ya ce ma yaqulu ar-rajulu iza dakhala al-khala. Me mutun zai fada idan zai shiga bayan gida? Sai ya ce wa bihi nasta'inuhu wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. حدثنا بقي بن مخلد رحمه الله تعالى قال حدثنا أبو بكر. بقي ɗin nan shine marawaicin me musannaf, dalibin wane kenan? Dalibin Ibn Abi Shayba. Yace haddathana Abu Bakr Abdullah ibn Muhammadin ibn Abi Shayba qala, ya ce haddathana Hushaym ibn Bashir an Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Yace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance iza dakhala al-khala'a, idan ya shiga bayan gida, qala, yakan ce, idan annabi zai shiga bayan gida yakan ce a'udhu billah, yakan ce ina neman tsari Allah, minal khubuthi, daga aljanu maza, wal khaba'ithi, da aljanu mata. Wannan addu'an 'yan islamiya wan ma sun iya. To me za a ce mu ba za mu iya karanta shi ba? Me abin da ba za a iya karantawan ba? Wannan hadisin, kafin in je bayani akan matsayin hadisin, hadisin nan gashi nan a Bulugul Marami da kuke ce a ɗaukowa zuwa karanta. Ni kuma ba zan karanta Bulugul Marami ba, saboda duk littafin da malamanmu suka karantar da shi, al'umma suka san shi, to ni zan ɗauko wanda ba a san shi ba ne in karantar. Ba zan karantar da Bulugul Marami ba, kama shafa akan ruwan sanyi. Duk abin da malamanmu suka karantar, su Malam Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, su Sheikh Albani Zaria, su malaman garin nan, su Dr. Idris Abdulaziz, su Dr. Usman Giyade, ai ya karantar da wannan, yana karantar da wannan littafin. Okay, ya gama littafin? Yawa. Dukkaninsu sun karantar da wayannan littattafan. To dukkanin littattafan da wani malami ya karantar da shi a ƙasar Hausa, ni ba zan karantar ba. Ina fata an gane. Wannan kenan. To wannan littafin yanzu muƙaddara ilimi na bai kai ba. Sallamna aljadal. Muƙaddara ilimi na bai kai ba. Kar ka manta ba, a jami'a fa malami na sanya wannan littafi na karanta a gabansa. Yawa. Na sanya wannan littafin shekaran da za mu fita makaranta na karanta shi a gaban malamin hadisi. Yawa. To amma muƙaddara ilimi na bai kai ba, amma an karantar da ni Bulugul Marami. Kuma malamin da ya karantar da ni Bulugul Marami malami ne a garin nan, kuma kaf ɗaliban garin nan sau'insa babu wanda ya isa ya ce ba malami ba ne. Shine yaya na Usman Aliyu Jahu. Duk sun san shi. Kuma shi ya karanta da ni Bulugul Marami. A wajensa ne. To sai na zo Bulugul Marami na tarar ga hadisin nan yana nan a cikin Bulugul Maram. Ka zo babu adabi qada'il haja a Bulugul Maram, hadisi na 70 da hadisi, wato ainihin a Bulugul Maram, hadisi na abin nan ne da ya zo, ina zuwa. Hadisi na 77 a cikin Bulugul Maram. Mai Bulugul Maram da ya zo sai ya ce wa an ana Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadisin da yake sama, sai ya ce wa anhu, sai ce daga Anas bin Malik. Kaga a nan wajen daga Anas ne. Suhaib ya rawaito daga ina? Daga wa? Daga Anas bin Malik. Sai ya ce wa anhu radiyallahu anhu qala, daga Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, iza dakhala al-khala'a, idan zai shiga bayan gida, qala, yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Wannan hadisin gashi a Bulugul Maram, sai a Bulugul Maram sai ya ce akhrajahu sab'a, marawaita bakwai suka fitar. Su waye marawaita bakwai? Imamu Ahmad, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Tirmidhi, Imamu Ibn Majah, Imamu Nasa'i, Imamu Abi Dawud. Nawa? Bakwai duka sun rawaito wannan hadisin. Muƙaddara malaman Najeriya sun mun hukunci da ban karanta wannan hadisin a gaban su ba, tunda ka san kai idan yau ba za ka taba zama malami a Najeriya ba sai ka je gaban malamin ƙungiya karantar da kai. In malamin ƙungiya bai karantar da kai ba, in malamin ƙungiya bai karantar da kai ba, to babu shakka kai ba malami ba ne. Haka ne? To yanzu ga hadisi na farko, na san shi a Bulugul Marami, kuma an koya mun Bulugul Marami. Yanzu ya halatta karantar da shi kenan? Shi ya halatta? Muttafaqun alaihi? Ya halatta shi in karantar da shi? To gashi na cikin Bulugul Marami. An ji wannan? Ba wani dodorido a ciki. Ka dawo cikin Umdatul Ahkam. Wannan hadisin yana na Umdatul Ahkam.
Wannan Taysirul Allam ne, sharhu Umdatul Ahkam. Wannan hadisin yana nan Umdatul Ahkam. Ina ga kan masallacin nan ɗalibai wanda ya karanta Umdatul Ahkam ba. Haka ne? To, yanzu in kai ka ɗauki wannan a cikin wannan littafin sai ka tarar da wannan hadisin, bai kamata ka karanta ba kenan, saboda Ibn Abi Shayba ne ya rawaito shi? Ko haramun ne ka ɗauki littafin ka ce da ka karanta shi? Amma halal ne ka ɗauki na Umdatul Ahkam ka karanta, amma haramun ne ka karanta na cikin wani al-Musannaf. Halal ne ka karanta na Bulugul Maram, amma haramun ne ka karanta me? Ka karanta al-Musannaf. Waye faɗi wannan magana? A ina ake wannan? To gashi nan a cikin wa? A cikin Umdatul Ahkam. Sai babi ya ce babu dukhulil khala'i wal istitaba. Wallahi da hadisin ya fara ya ce al hadisul hadi ashara, hadisi na 11, an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Gashi nan a cikin Umdatul Ahkam. Ga hadisin nan a cikin Umdatul Ahkam. Ka gan shi? Sai ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu, gashi nan. Qal, daga Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance iza dakhala al-khala'a, idan ya tashi shiga bayan gida, kale kan ce Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman ka tsari, min al-khubusi, daga aljanu maza, wal khaba'isi, da aljanu mata. Mai sharhin Taysirul Allam da ya zo al-khubusi wal khaba'is sai ya ce wato ainihin al-khubusi wal khaba'isi, ya ce ana nufin mene? Al-khubus ana nufi zukuru shayatin, aljanu maza. Wal khaba'isi kuma ana nufin mene? Matansu. Matansu. To kaga yanzu ai a mukaddara ma ban yi wannan ba, amma na samu a nan hadisin a nan ko ban samu ba? Kuma ya fita ko bai fita ba? Me abun ɓoye ɓoyen a ciki? Me abun ɓoye ɓoyen? Me abun ɓoye ɓoyen a ciki? Wannan hadisi da malamai suka yi bayani a kansa, hadisi ne wanda yake muttafaqun alai. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabud Da'awat, babu du'a'i inda dukhuli, a hadisi na 200, hadisi na 2030, hadisi na 2330. Sannan Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Haid, babu ma yaqulu idza arada dukhul al-khala, a hadisi na wato ainihin 200 da wato ainihin 84. Saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce da isnadi wanda yake ingantacce. Idan muka tashi za mu yi magana akan wato ainihin fiqhul hadis na wannan hadisi da kuma maganganun da malamai suka yi akan hadisi din. Wannan hadisi kamar yadda muka yi ishara, Anas bin Malik ya rawaito shi. Kazalika kuma Ibn Mas'udin an rawaito daga gare shi daga riwaya wacce take da wani ƙari na daban, wanda za mu zo mu karanta a gaba. Ya kawo ƙarin riwaya din na yakan ce bismillah, sai dai riwayan bai inganta ba. Imam Daraqutni shi ma ya rawaito hadisin, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin a hadisi na 606. Ibn Majah ya rawaito hadisin a hadisi na 297. Yana cewa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-khala, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi shiga bayan gida, kale yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is. Sannan Ali ibn Abi Talib a riwayarsa shi ma kala ya ce yakan ce a'udhu billahi min al-khubusi wal khaba'is, ina neman tsari Allah daga sharrin aljanu maza da kuma wato ainihin aljanu mata.
So saboda haka mawkifin da malamai suka tsaya akai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yu'allimu ummatahu al-adab ash-shar'iyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koyawa al'ummansa ladabi ne na shari'a inda kulli mawqifin, a kowane mawqifi. Wa min dhalika dhikrullahi wat ta'awuz, daga ciki akwai ambaton Allah da neman tsarin Allah, min shururi shayatin, daga sharrin shaydanu, qabla dukhuli mawdi'i qada'i hajatin, kafin mutum ya shiga wajen biyan bukatansa. Saboda haka ne aka samu wannan hadisi da Anas bin Malik ya rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa akwai wasu malamai da suke yin bayani akan cewa al-khubus wal khaba'is ai ana nufin min kaidihim wa sharrihim, ana nufin cewa Allah ina neman ka tsari daga kaidin shedanu da kuma sharrinsu. Wasu suka ce al-khubus wal khaba'is yana nufin sharrin shedanu da makircin su, wa ma yulquna bihi fi nafsi min wasawisin, da abin da suke jefawa a cikin zuciyan dan adam na waswasi. Wasu na cewa al-khubus suna nufin huwa ash-sharru, shine sharri. Wakila al-kufru, wasu suka ce shine kafirci. Ana nufin al-waswas ɗin nan, ana nufin wato ainihin, ana nufin wato al-khubusi, ana nufin mene? Ash-sharru wal kufru. Wal khaba'is ana nufin al-ma'asi. Wal khubusi ana nufin ash-shayatin. Allah ina neman ka tsare daga sharrin al-khubusi, ay shaydanu. Wal khaba'is ina neman ka tsari daga sharrin sabo. Duka wannan malamai da yawa sun fassara wannan hadisi, wannan wato ainihin wannan hadisi akan haka. Saboda haka abin da nake so in yi ishara akan sa mutane su gane shine wannan hadisin ingantacce ne. Ingantacce ne kamar yadda Ibn Abi Shayba ya kawo shi a nan. Da riwaya ta haddasana Hushaym ibn Bashir an Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas bin Malik qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi shiga bayan gida, kala yakan ce Allah a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'is. Ina neman tsarin Allah daga sharrin shedanu maza da shedanu mata, ko daga sharrin kafirci da mene da shedanu, duka wannan. To dan Allah, wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, mun yi ishara akai. Menene matsalan da yake ciki? Me matsala? Ka ƙara gaba, kun ji babi na farko? Wannan shine. Kuma wannan abun babu wani dodorido a ciki, in ka je gaba can gaba ma haka zaka tarar. Gashi nan fil ghusli min ma'il hammam, hukuncin yin wanka da ruwa na wato ainihin bayan gida. Nan kuma za a ce man rakhasa fi dukhulil hammam. Nan za a zo a kawo babu man karihal mindil, wanda ya kyamaci wato ainihin mutum masalan a bashi tawul ya tsaftace jikinsa. Sannan ka je babu ma zukira fi siwaki a hadisi na 1794, babu ma zukira fi siwaki, babi da dai magana akan abin da aka ambata akan aswaki. Sai ce haddasana Hushaymun an Husainin an Abi Wa'il an Huzaifa bin al-Yaman qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza qama fatahajjada yashusu fahu bisiwaki. Annabi idan ya tashi yayi sallah cikin dare, to yakan mene? Yakan yi aswaki, yakan goge haƙorinsa da aswaki. Wannan fa duk shine abin da ke ciki, shine ba wani abu ba. Ba wani sabon abu wanda baya nan a Bulugul Maram, ba wani sabon abu wanda baya nan a Umdatul Ahkam. Iyaka sai dai kawai maganan tabi'ai da maganan mene, da maganan sahabbai. Kamar yadda ana in muka zo a sati na gaba za mu yi karatun, za ku ji yadda ya gama, in ya kawo maganan hadisan annabi to zai kawo maganan wani, maganan tabi'i a ƙarƙashin haka. Kamar wannan babin farko da muka karanta yanzu, in ka gama da maganan hadisan annabi, ya zo ya kawo maganan tabi'i a nan.
Yace haddathana Abdatu bin Sulaiman an Juwaybir an Dahhak kale ya ce kana Huzaifatu idza dakhala al-khala. Huzaifa ya kasance idan ya tashi shiga bayan gida, kala shi yakan ce a'udhu billahi minar rijisin najisi. Kaji shi ruwayansa, maganarsa ba irin na annabi ba ne. Al-khabith al-mukhbith ash-shaytanir rajim. Wannan maganan wane ne? Huzaifa ne. To amma ya inganta? Bai inganta ba. Hadisi ne da'ifi. Ya aka yi zawo da ifi? Saboda Juwaybir bin Sa'id al-Asdi a cikin Taqribut Tahdhib an tabbatar da da'ifun ne jiddan. To shine ba za mu iya karantawan ba. Eh, dan Allah ina so kowa ya hukunci. Shine ba za a iya karantawan ba. Ba wani ilimin fa ce an sauke maka shi. An dazu mun karanta na annabi ne, yanzu mun karanta na sahabin annabi ne. Ina fata an gane. Shine a can ƙasa gashi nan ya sake kawowa, ya ce haddathana Waki'un an Isra'il an Zibrqan al-Abdi an Dahhak bin Muzahim qala iza dakhalta al-khala'a. Yace idan ka tashi shiga bayan gida fa kulka ce Allahumma inni a'udhu bika minar rijsin najisi al-khabith al-mukhbith ash-shaytanir rajim. Wannan riwayan mai al-mukhbith shi ma akwai inqifa a kansa, bai inganta ba. Tun daga riwayan annabi ingantacce, in muka zo muka ce wannan na annabi ne, a yadda kuma aka samu wani sahabi bai ji na annabi ba shi ya faɗi irin wannan, bai laifin? Ko kuma sahabin Ibnu Abi Shayba ya rawaito a nan a hanyar da ya same shi, shi hanyar ingantacce ne, daga baya an yi bincike an samu sahabin bai faɗa ba, wanda ya faɗi maganan da'ifi ne, sai a sauke ya zama da'ifi, shikenan sai mu karanta sai mu wuce. A cikin littafin nan fa na rantse da Allah inda za a zo kan hadisin da ban san shi ba, zan buɗi bakin ce muku wannan hadisin ban sani ba, mu wuce gaba. Me a ciki? Me bakon? Al-musannaf. Bauchi garin al-musannaf. Eh, al-musannaf libn Abi Shayba. Ta iya yiwa na yi wani tunani, Allah Maɗaukakin sarki yana so ya jarabce ni ne, ya jarabce su, ya kuma ɗaga alkhairin da wannan bawan Allah ya yi shekara da shekaru wanda aka rufe. An rufe alkhairinsa shekara dubu da kaza yayi ya gabata. To saƙon shine ba a taɓa karantawa ba a Najeriya. Haka Mahmud Gumi lokacin da ya bayyana zai karanta Bukhari aka ce ba a taɓa karantawa ba. Haka ne? Yawa, to wannan ba matsala ba ne. Ba a taɓa karantawa ba, ni na karanta. To sai kuma yaya? Ba datanka ba. Ba masallacinka ba. Ba wayanka ba. Kuma na buɗe ƙofa na ce in na yi ba daidai ba a zo a gyara. Kamar yadda in na yi tuntuɓen harshe ko na faɗi abin da ilimi na bai kai ba ana gyarawa. To na buɗe ƙofa wa malamai a ƙasan nan. Al-musannaf dai za mu karanta. Sannan zuwa sati na gaba za mu shiga cikin karatun gadan-gadan. Duk hadisin da na karanta a iya ilmantar da ni da aka yi da binciken da na yi cikin taqribut taqrib, taqribut tahzib da sauransu, da littattafan jarh wa ta'dil, zan fito zan yi bayani a kansa. Idan na yi bayani ƙarfe 10 na dare, zan dawo daga kasuwanci na, zan zo in buɗe waya. Malaman ƙasan nan, zan buɗe waya ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 ko zuwa 10:30. Idan akwai abin da na karanta ba daidai ba, su fito su bugo waya su gyara mu, zan karɓa wallahi. Ina kusa da karɓa. Wannan kofan a buɗe take. Duk ran da na yi karatun da daddare, na baka lokaci ne ka tsaya ka saurara. Ka gama duk binciken da ka yi, duk inda na yi ɓarna, ni so nake yi ba za a ajiye littafin ba sai an karanta. Duk inda na yi ɓarna ko na faɗa ba daidai ba ko na ɓata, to kai ka zo ka ce kaza ne, ɗaliban ilimi su amfana. Sai ka zo ka gyara shi kenan. Amma al-musannaf sai an karanta ta ba fashi.
Bauchi garin al-Musannaf insha Allah ta'ala. Saboda haka ina ga mu dakata haka, hadisi ɗaya muka yi magana a kansa, kuma saboda sha'anin lokaci na abin nan a haka insha Allah ta'ala. Bayanin da zan yi na ƙarshe shine ɗayan al-Musannaf ɗin, ɗayan al-Musannaf na ne. Kuma ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ranta mana rai da mun gama da al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, sai kuma mu ɗauko al-Musannaf na San'ani mu karanta. Idan kuma malaman hadisin da na karanta shi, ba ni tsammanin akwai wanda ya isa ya fito ya ce wannan hadisin ba karanta da ni shi ba, tunda yana cikin Bulugul Marami, yana cikin Umdatul Ahkam. Yawa, muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Al-Musannaf na Abdurrazzaq Ash-Shaybani, shi ma babin da ya fara da shi gashi nan. As-San'ani, As-San'ani ba Ash-Shaybani ba, As-San'ani. Shi ma da Kitabut Tahara ya fara. Ka gani? Kitabut Tahara, sai ya ce babu gusli zira'aini, babu da dai magana akan wanke zira'i, hannaye guda biyu. Abdurrazzaq ibn Jurayj qala qultu li Ata, ya ce na cewa Ata, ara'aita in ghamastu yadi fi kizama ghamzan gamsan? Qala, ya ce hasbuka warrijl kadhalik, walakin wato ainihin anqiha. To kaga shi ma irin abin da yake cikin wato ainihin littafin nashi kenan. Zai zo yayi magana babul fa'arati tamutu fil wato ainihin fil jirri, babu da magana akan cewa hukuncin wato ainihin bera ya fada a cikin ruwa na rijiya ko na dan kududdufi wanda yake gudana ko wanda yake tsaye, me hukuncinsa? To zai yi magana akan wannan. Kaga abubuwa ne wanda ya kamata mutane a karanta musu su san shi. Babu kam yamsahu alal khuffaini, babu da dai magana akan so nawa ake shafa akan kuffi. Wannan na Abdurrazzaq ne As-San'ani, ibn al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani. So wannan su ne abubuwa da insha Allah ta'ala kace za mu yi ishara akan su, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Inda muke da kurakurai ko muka yi tuntuben harshe, Allah ya yafe mana. Ina addu'a irin addu'an da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah madaukakin sarki ya raba mu da karantarwa domin ba da haushi. Ni ban sanya wannan littafi domin ba da haushi da wani ba, ko kuma in haɗa kaina ya zamto kafaɗa da kafaɗa da wani ba. Hasali ma ni ban zata abun ma zai zamo haka ba. Wallahi tallahi ni ban zata abun zai zamo haka ba. Ina zaune ma kwatsam na ji an ce wai gari ya hargitse. Yawa. La jima ai ina magana kan cewa muka samu dama za mu saka Ummahatul Kutub. Yawa, kuma gaba kaɗan nan zaka ji mun saka Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi kusan 40, kuma za mu karanta insha Allahu ta'ala. In dai da rai, ko layi ɗaɗɗe muke karantawa, za mu sauke shi wata rana. Yawa, zara ba ta barin dami sosai insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya tsare ni ya kuma tsare mu gaba ɗaya da son a sani da kuma son burge wani, ko kuma son wato ainihin ɓata mu wani rai, ko kuma ɗaukan kai mutum ya kai wani kansa wani matsayi wanda Allah maɗaukakin sarki bai kai shi ba. Dukkanin waɗannan ba sa cikin hadafina. Wa ma tawfiqi illa billah. Shi yasa na faɗa a yau, inda wani bijimin malami zai ɗauko ya ce na hutacar da kai, to da na ɗauki wani ƙaramin littafin wanda mutane ba su san shi ba, ni kuma sai in saka, ko in canja da wani littafin na daban, sai in ɗauko sai in saka, sai mu karanta. Ina fata an gane. Saboda haka da wannan yasa ina addu'a irin addu'an da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan addu'a, yakan ce: "Rabbi a'inni wala tu'in alayya, wansurni wala tansur alayya, wamkur li wala tamkur alayya, wahdini wa yassiril huda li, wansurni ala man baga alayya." Duk wanda ya zalunce ni, Allah ka taimake ni akan sa. Rabbi ja'alni laka shakkaran, laka dhakkaran, laka rahaban, Laka mutawi'an wahdi qalbi waslul sakhimata sadri. Shi nake yi, ya Ubangiji Allah ya karɓa mun wannan addu'a bisa wannan karatu da muka fara na littafin al-miƙa dukkan kamar yadda ya mana jagoranci, Allah kuma ya datar da mu. Insha Allah ta'ala ina ganin ya kamata mu dakata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ikhlasi, ƙara mana istiqama, ya ƙara mana tsayuwa akan gaskiya, ya raba mu da mutuwar ƙwaƙwalwa da zai jawo mu ni wa Ahlus sunna. Ba wani littafin da da cewa an koyi shi ba da karanta shi ba, babu shi. Yawa. Mu ba mu da wannan ilimin batini min ladunni babu shi. Babu shi wannan. Kin sarki ya samu dace. Sai na ga saboda lokaci ya ja. Rabbi a'inni wala tu laka mutawi'an laka mukhbitan ilayka awahan muniban. Rabbi taqabbal tawbati waghsil hawbati wa'ajib da'wati wasabbit hujjati wasaddid lisani wahdi qalbi waslul sakhimata sadri. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu gare da lafiya.